What's up, curious guys? Ko kusan shekara 28 daga yanzu lokacin da muke, ya duniyar mu zai kasance? A nawa prediction din shine a lokacin 'yan sanda ma yawancinsu, ko kuma in ce dukkaninsu, robot ne, ma'ana na'ura. Sannan fa duka amincewar mu za mu ɗauka kacokan mu mika a hannun AI. Shi zai dinga control na traffic lights, shi zai dinga control na makamanmu, shi zai dinga control na asibitocinmu, ɗalibanmu da dai sauransu. Daga nan zuwa 2043 komai zai koma hannun AGI ne, ma'ana Artificial General Intelligence, saboda sun fi mu sauri, sun fi mu yin aiki daidai, sannan kuma suna karɓan umarni. Sai dai idan ya shiga hannun wani mugu za ku san yana karɓan umarni. To amma akwai wani abu da kowa ya kamata ya ji tsoro akan AI, shine lokacin da ya koyi abu da ake shi da survival, wato rayuwa. Ba zai taɓa yadda a kashe shi ba, ba zai taɓa yadda ma'ana a yi shooting nashi down ba. Duk lokacin da aka ce za a yi shooting nashi down, to a nan da ku samu rikici da shi, saboda shi ma ya san daɗin rayuwa kamar yadda mu ma muka sani. Saboda ya riga san cewa shooting down nashi yana nufin a kashe shi ne, ba zai taɓa yadda haka ya faru ba. Sannan kuma kowane ƙasa zai kasance yana da makaman kare danginsa da kuma komansa a hannun AI. Zai kasance AI ne defense system nashi. Saboda a wancan lokacin da aka ba wa AI gaba ɗaya madafun mulki, yana da ƙarfin ya tsaye da duk wani girman yaki ko kuma ya fara wani girman yaki. Sannan kuma idan ba ya sa'a ba, one disagreement, one miscalculation, one rashin fahimta, za a fara yaƙi a duniya. Yaƙin zai iya kasancewa tsakanin AI na wannan ƙasan da kuma AI na wannan ƙasan ne, ko kuma wani haka ne kawai ya je wani ɗaya binsa, amma fa zai shafe mu, saboda lokacin za ku ga nuclear suna ta siyawa akan iska yadda kasan tantabaru. Birane kuma za su murkushe. Mutanen da suke sa'a a cikin mutanen da za su ga wannan lokaci za su mutu, saboda wanda ba su da sa'a shine za su yi rayuwar da tamkar da a ce masu mutu ne. Zai kasance mun kirkiri machines ne, ma'ana mun kirkiri na'urori ne saboda su taimake mu, saboda su cece mu, amma za su iya kasancewa sanadiyyan ƙarshen mu idan ba mu yi hankali ba. Kuma wannan shine mistake ɗaya da muka yi a rayuwar mu. Allah ya sa hakan kada ya faru. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.